Shagalalliyar Uwa kashi na 8. A yadda ta yi saitinsa, komai ma ya je ya aikata game da ita. Haba Na'im, shekaru 36 ba ka taɓa yin zina ba, sai yanzu za ka aikata wa yarinya ƙarama? Ka ji tsoron Allah, kar ka yi abin da har ka mutu ba za ka daina dana saninsa ba, cewar wani sashe na zuciyar shi, wanda ya ankarar da shi girman laifin da yake ƙoƙarin aikatawa. Da sauri ya dawo cikin natsuwar shi yana karanto duk addu'ar da ta zo a bakinsa don korar shaiɗan. Kayansa ya maida da sauri ya fice daga ɗakin ba tare da ta san ya shigo ba ma, sabida bata cikin hayyacinta. Ɗakinsa ya koma jikinshi a sanyaye yana tunanin mafita. Tabbas ba zai bari ta gama ɓata kanta da kanta ba, dole ne ya ɗauki matakin gaggawa. Wanka ya shiga ya fito ya kimtsa, sannan ya lalubi lambar mahaifin shi. Bayan sun gaisa ne Na'im ya zayyane wa mahaifinsa komai tun farko, bai ɓoye masa ba har fyaɗen da ya yi yunƙurin aikatawa ga Sajida, amma bai yi hakan ba. Akwai fahimta sosai a tsakaninsa da mahaifinsu. Na ji duk bayanin ka Na'im, kuma na gode wa Allah da kai yaƙi da shaiɗan. Yanzu kar ka yi tunanin komai, ka faɗa min wane shawara kai ka yanke, cewar mahaifinsa cikin nuna kulawa. Daddy, ina ganin kawai a ɗaura min aure da ita, cewar Na'im a kunyace. Za ka iya zama da ita? Ka tabbatar ba za ka cutar musu da yarinya ba? Daddy ya buƙata. Insha Allahu Daddy. To anjima zan yi magana da Alhaji Bishir, zai ɗaura muku aure a kotunsa sabida tsaro, ko don nan gaba. Ina maka fatan alkhairi. Daddy, sai dai kuma ita Mommy bana so. Shiru ya yi sakamakon katse shi da Daddyn ya yi ba tare da ya ida maganar ba. Kar ka damu, zan magance matsalar, cewar Daddy yana dariya. Ko da suka gama wayar, Na'im sake komawa ya yi a ɗakin Sajida, inda ya yi knocking before ya shiga. Ba shi damar shiga ta yi ba tare da ta san ko waye ba. Zaune take kan gado tana shafa mai don fitowarta wanka kenan. Kan kujera ya je ya zauna yana bin ta da kallo. Tausayinta yake ba tare da sun ce wa juna komai ba. Sajida, kin san meye aure da abin da ya ƙunsa? Ya mata tambayar yana kallon kyakkyawar fuskarta. Murmushi ta yi ta ce, aure shine mata da miji sai kuma haihuwa. Murmushi ya yi ya ce, to in na ce zan aure ki, za ki yarda yau a ɗaura mana aure? Hauka nake yi? Yo ina kayan lefen nawa da kuɗin alibidi ɗin biki? Haka zanƙanƙan za ka aure ni? Ta faɗi cikin sigar faɗa. In na kawo kayan lefen da kuɗin kin amince? Ya faɗi yana dariya. Na amince mana, ba ka ganin yawon galmaɗiɗin da nake yi bisa titi? Kai ka ciro ni? Ta faɗi tana murmushi. To ki shirya ki fito ki same ni a mota, mu je mu siyo kayan lefen sai mu je a ɗaura mana auren, ya faɗi hankalinsa a kwance. Miƙewa ta yi ta yaye rigar jikinta da nufin za ta sauya. Da sauri ya fice ɗakin kafin ya kulle mata. Mota ya shiga ya kira Anty Amina ya mata bayanin komai. Fatan alkhairi ta yi gami da shaida mishi daddyn su ma ya kira ta kan batun. Shigowar Sajida motar ne ya sa ya yi sallama da Anty Amina, ya ja motar suka tafi. Yana wasafa yanda zaman auren da Sajida zai yiwu. Ya ɓarnatar da kuɗi sosai a wajen siya mata kayan lefen. Sajida tsabar murna har tsalle take yi. Address ya ba da na inda za a kai masa lefen. Daga can suka wuce ofis ɗin alƙalin Shari'a Court da ke Abuja. Hannu biyu ya karɓe su, don tuni Daddy ya sanar da shi zuwansu. Fam aka kawo mishi ya cike, ya sa hannu, sannan ita ma Sajidar ta sa hannu. Jama'ar ma'aikatar alƙalin ya kira. Wasu suka yi wa Na'im wakilci, shi kuma ya yi wa Sajida wakilci. Aka ɗaura musu aure a kan sadaki ₦200,000. Lokacin da aka miƙa wa Sajida sadakinta, farin ciki ne fal a tattare da ita, ganin kuɗin da ta yi a mazaunin nata suna da yawa. A waya Alƙali Bashir ya yi wa Daddy bayanin komai, godiya ya yi masa sosai. Na'im ko ƙirjinsa ne ya masa nauyi, ya ma rasa gane wane yanayi yake, murna ne ko akasin haka.
Ko da suka dawo gida, Anty Amina suka samu ta zo a gidan, ai ko rungume su ta yi tana taya su murna, inda da kanta ta kimtsa Sajida ta kwashe mata komai nata a guri guda, sannan ta ce wa Na'im, "Ka ɗauki matarka ku koma gidanka da ka gina, tunda dama komai akwai a can, don kowane lokaci Mommy za ta iya dira a ƙasar nan, tunda ka san ba a faɗa mata ba." "Haka ne Anty Amina, amma ina tsoron kai Sajida a can, kar wata rana ta ƙona gidan," ya faɗi cikin damuwa. "Kar ka saka gas a gidan, komai electric. In wata rana ta yi ganganci, wata rana ba za ta yi ba. Ka yi kyakkyawan zato da fata, ka ji ko?" Haka ko aka yi, a daren suka tare a sabon gidansu shi da amarya Sajida, wacce tsabar murna ji take yi kamar ta kai kanta. Ɗakinta ya kai ta sannan ya ce, "Ki yi wanka ina zuwa, mu shiga kicin ko?" ya faɗi yana shafa kumatunta. "Wanka kuma an dosa yi kenan? To ni ba wani wanka da zan yi, don na yi ai da safe kuma na yi da yamma," cewar Sajida tana turo baki. "To yi haƙuri amarsu ta ango," ya faɗi yana dariya. Ficewa ya yi daga ɗakin zuwa ɗayan ɗakin ya shiga wanka. Ya fito kenan ɗaure da tawul, ya ji ƙarar faɗuwar abu daga ɗakin Sajida. Da sauri ya buɗe ƙofa ya nufi ɗakin. Tsaye ya same ta tana ƙoƙarin ɗora akwati saman kujera ne, shi ne ya suɓuce ya faɗi. "Lafiya Sajida, ƙarar me na jiyo?" Waigowa ta yi da niyyar masa bayani, amma a yadda ta gan shi ta ƙarasa maganar bakinta yana karkarwa. Bin jikinsa ta yi da kallo, yadda take ganinsa baki ɗaya komai nata ya canza. Abin da ya ɗauki hankalinta a tattare da shi, ba ta san ya aka yi ba sai ta tsinci kanta a cikin wani irin yanayi. Takawa ta yi ta isa gabansa, ta sa hannu ta ɗora a kan ƙirjinsa. Shi kuwa wani irin lumshe ido ya yi sakamakon tsikar jikinsa da ta tashi. Sajida umarnin zuciyarta kawai take bi, shi ya sa yanzu haka ta miƙa kanta, ta fara aikata abin da zuciyarta ta yi mata umarni. Shi kuwa hannu ya sa ya rungumo ta gabaki ɗaya a jikinsa. Wata irin matsananciyar sha'awarta ta taso masa. Bai zame ko'ina da ita ba sai a kan gado. Kira yake yi, "Sajida, Sajida, ba zan iya haƙuri da ke ba, duk kuwa da irin yanayin da nake ciki a yanzu. Dole na aikata abin da zuciyata ta buƙata." Ita kuwa Sajida wata irin zabura ta yi tana kakkafewa, tana faɗin, "Ba na so, ba na buƙata, kada ka kashe ni," ta faɗi tana wani irin nishi mai ƙarfin gaske. Na'im kuwa kasa jurewa ganin halin da take ciki. A hankali ya damƙo ta ya ci gaba da sarrafa ta yadda yake so. Don kuwa shi ma ya kai limit ɗin da ba zai iya haƙura da ita ba. Baiwar Allah Sajida mai shekaru 14 tana jin azaba tana ratsa ta, amma ba za ta iya hana faruwar hakan ba, sai kuka take yi iya ƙarfinta. A ɓangaren Na'im kuwa, tunda ya ji shi a cikin wata irin ni'ima bai sake cewa komai ba. Ya manta da Sajida ƙaramar yarinya ce, don kuwa ko kaɗan bai saurara mata ba. Wani irin nishi yake yi, haka ita ma daga ɓangarenta ƙanƙame shi ta yi, har sai da ta fitar da abin da ya zo mata. Rungume ta yi sosai a jikinsa, yana shafa gashin kanta, yana diban kyakkyawar fuskarta. Ko da gari ya waye, Sajida da ƙyar take tafiya, sosai Na'im ke jin tausayinta, don ya san ya mata ba daidai ba. A wannan gida na Na'im babu abin da ta nema ta rasa, komai yana mata cikin ƙoƙarinsa da kuma ƙaunar juna da suke yi. Sajida wauta da kuma wawancinta kawai ta sa a gaba kuma take yi, wanda Na'im ya yi iya yinsa ta ƙi dainawa, har makaranta ya sa ta, amma a ƙarshe dambe take da malaman, dole ya sa ya haƙura. Abu ɗaya Sajida take so kuma ta iya shi ne a koda yaushe idan Na'im ya zo da buƙatarsa ba za ta iya bijire ma hakan ba, domin ita ma tana buƙata. Har kuka take masa duk ranar da bai yi abin da take so ba. Kuma ɗabi'arta ta yin bayan gida a gonaki ba ta daina ba.
Don tunda ta taɓa ganin wani bidiyo na maciji a cikin ruwa a wayar wani ɗan garinsu, ta sha alwashin ba za ta taɓa hawa wurin da aka ce ta hau ba. Tun daga wayewar daren aurensu take kiransa da "Zakina." Wannan kenan. "Zakina, ka yi haƙuri don Allah, kar ka maishe ni can, ka ga ko su Innar sun mutu, gun wa za ka kai ni? Kuma fa can ba mai iya yi min abin da kake min." Kallonta ya yi a tsanake, duk tausayinta ya gama kama shi. Gyara zama ya yi ya dube ta ya ce, "Sajida, zan koma da ke a gida, amma bisa ga sharaɗi."